Abu na farko, 'yan uwa, da ya kamata mu yi tunani a kansa shine menene manufar da ta sa Allah ya halicce mu? Wato wannan yana daga cikin tambayar da ya kamata kullum ka dinga yi wa kanka, a kowane lokaci ka dinga yi wa kanka. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, Allah ya ce kowace rai ta yi nazari, ta yi tunani me ta tanadar domin gobe kiyamanta. Allah ya ce kowace rai ta yi tunani me ta tanadar domin gobe kiyamanta. Wannan kira ne daga Allah. Ya ce kowane ɗaya daga cikinmu ya zauna ya yi nazari, kowace rai ta zauna ta yi tunani me ta yi tanadi ma gobenta, me ta yi tanadi ma gobenta. Daga cikin wannan tunani mai kyau wadda zai amfane ka ya kuma amfani duk wadda ya yi wannan tunanin, abu na farko shine wai me yasa kai Allah ya halicce ka? Me yasa Allah ya ƙirƙiri halittarka? Yana da kyau ka san wannan. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin, Allah ce bani da wata buƙatar wani arziki daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun, Allah ce bani da buƙatar wata ciyarwa ko wata buƙata daga gunsu. Allah, me kake buƙata a gunsu? Yace su kaɗaita ni da bauta. Idan ka ganka a ofis, ka sani rayuwarka dalilin halittarta ofis ɗinka ribar ƙafa ne, amma ba don ofis Allah ya halicce ka. Idan ka ganka cikin harkokin kasuwanka, ka ganka a cikin harkokin sana'arka, ka ganka a cikin harkokin noma ko kiwo, duka waɗannan ribar ƙafa ne a rayuwar duniya, amma shi Allah ba don waɗannan abubuwan ya yi ka ba. Idan ka tsare wannan hakki na Allah da yake kanka, shine ka kaɗaita shi da bauta, to duk abin da ka yi a rayuwar duniya, duk kashin abun, ka ci riba. Idan ka gagara tsare wannan abin da aka halicce ka don shi, shine kaɗaita Allah da bauta, duk abin da ka samu a duniya, duk yawan abun, ka faɗi ka yi asara. Ƙimar da rayuwarka take da shi da Allah ya samar maka, daraja da rayuwarka take da shi da Allah ya samar maka, ai idan ka kalli ƙimar rayuwar, ƙimar abin da Allah ya samar maka a rayuwar, ai ya fi ƙarfin a ce an yi wannan rayuwar ne don ka zo ka rayu ana baka albashin 100,000 ko 200,000. Ka zauna ka kalli hankalinka, baiwa da Allah ya ma na hankali, wadda yau idan wannan ni'ima ta subce ba hankalin, za ka ga komai ya zama dameji a wajenka. Ka duba ni'imar gani, ka duba ni'imar ji, ka kalli waɗanda ba sa gani abubuwa da suka subce musu a rayuwa, ka dubi waɗanda ba su ji irin abubuwan da suka subce musu a rayuwa. Ka duba zuciyarka, Aikin da take yi, a kimanta aikin da zuciya take yi a jikinka, a yi farashi, a wata nawa za a biya. Ka dubi aikin da ƙodarka take yi, ka dubi aikin da hantarka take yi, ka dubi aikin da huhunka yake yi, ka kimanta dukkan waɗannan ababa, ka yi musu farashi, a ce to duka a sa su su yi wani aiki, aikin a wata za a dinga biyan miliyan 1. Wallahi an daki hancinka. Hankali da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka ta yi aiki na wata guda domin samar da wani abu, zuciyarka ta yi aiki na wata guda, jinka da ganinka ya yi wani aiki na wata guda, hantarka da ƙodarka ta yi wani aiki na wata guda. In an gama wata gudan, a ce za a dinga biyan aikin da suka yi naira miliyan 1 kowane wata, wallahi an daki hancinka. To dama ita wannan rayuwar ba sa'ar komai ba ne a rayuwar duniya in farashi ne. Ita abin da ake nema aljanna ne da ita, duniya kuma sai ya zama ribar kafa ne. Amma in ka tattara wannan rayuwar duka, ya zama da tunaninka da basirarka da hankali da Allah ya baka da lafiya da Allah ya baka da ji da gani da Allah ya baka, duka ka sarayar da su ne wajen karɓan albashi na 200,000 ko noma buhu 60 ko buhu 50, to an daki hancinka wajen aiwatar da waɗannan baiwa, waɗannan gaɓoɓi da Allah ya baka. Jama'a, muna fahimta? To amma idan ka yi aikin da ya dace da su, shine na neman rayuwa ta har abada, da kwakwalwarka da zuciyarka da jinka da ganinka, an samar maka da shi ne domin ka samu wata rayuwa ta har abada, jin daɗi na har abada, gida na har abada, hutu na har abada, matar aure ta har abada. Idan ba wannan za a nema da waɗannan gabobin ba, duk abin da ka nema da su to an kware ka. To idan ka zo ka nemi wannan gida na lahira da waɗannan gaɓoɓi da Allah ya baka, to sauran abin da ka ribata kuma a rayuwa, noman ko mudu 5 ka samu a gonar, ka ci riba, don ribar kafa ne. Kamar mutum ne ya tafi gona, bayan ya gama aikinsa zai dawo, to sai ya ga ɗan wani ganye da ake buƙata sai ya ɗebo, na dabbobi ne ko wadda za a yi miya, ko ya ga wani ɗan itace sai ya tattaro ya zo da shi. Kaga ba wannan itacen ko ganyen ne ya kai shi jejin ba, to wannan abin da zai ɗebo ya dawo da shi ribar kafa ne. Amma in wannan tafiya da ya yi a motarsa ko a mashin ɗinsa ko a ƙafa ya yi ne don wannan ganyen da ya ɗebo, kaga ai bai ci riba ba. Kullum ka dinga lura, ka dinga lura. Shi Allah da ya ƙera ka ya ce dalilin da ya sa ya ƙirƙiro ka, ya halicce ka, ya ƙera ka, shine don ka kaɗaita shi da bauta. Idan ka kaɗaita Allah da bauta, ka sauke hakkin Allah da yake kanka, baka yi ma Allah tarayya a cikin bauta da kowa ba, baka yi ma Allah tarayya a cikin bauta da komai ba, to nan duk kashin abin da ka samu a rayuwar duniya riba ka ce. In ma baka samu komai ba a rayuwar duniya, ka ci riba, domin za ka riski rayuwar da ba wahala a cikinta har abada.